Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Jama'a masu kalamu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Asabar 18 ga watan Mayu shekarar miladiya ta 2024. Masu kalamu da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu farawa da fadar shugaban kasa, inda shugaban kasa, shugaban majalisar ceton kasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya gana a jiya a fadarsa da ministocin harkokin waje na ƙasashe mamba na ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel AES, wanda suke ziyara a nan birnin Yamai. A lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai, ministan harkokin wajen ƙasar Mali Abdullahi Diop ya faɗi cewa lalle sun gamsu da wannan taro kuma sun gamsu da wannan ziyara da suka kawo. Sannan sun tattauna akan mahimman batutuwa da suka shafi ƙarfafa dangantaka da zumunci a tsakanin ƙasashen guda uku na AES. Sannan sun yi bayani akan yadda za su kare martabar ƙasashensu na yankin Sahel da ma al'ummarsu baki ɗaya. An gudanar da wannan saduwar ne tare da halartar shugaban gwamnati, Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine. Ministan ilimi mai zurfi Farfesa Muhammadu Saidu ya kai ziyarar aiki a jihar Damagaram, wanda a hukumce ya jagoranci bikin kaddamar da jarabawar tsalle-tsalle da guje-guje na baccalaureate na shekarar bana ta 2024. A jumlace a shekarar bana ɗaliban da ke neman takardar ta baccalaureate su 68,222, daga ciki maza su 45,113, su kuma mata 23,109. To amma akwai waɗanda ba 'yan asalin ƙasar Nijar ɗin ba ne ba neman takardar ta baccalaureate a nan Nijar, su kuma su 420. Hawawa Ali ta aiko mana da rahoto a kai.
A jimilce a huskar ƙasa, wanda za su yi wannan jarabawa ta bac sportif yawansu ya kai 68,222, daga cikinsu 45,113 maza ne, kana kuma 23,109 iya mata ne, sai kuma wato 420 su kuma wanda 'yan ƙasashen waje ne. A yanda yake kaddamar da wannan jarabawa, mai girma ministan ilimi mai zurfi Profesa Mamadu Saidu ya ja hankalin ɗaliban na a da hankali, wato a yi wannan guje-guje da tsalle-tsalle lahiya, kahin yake ƙara kiransu na a da hankali wajen yin karatu, inda nan da 'yan kwanaki kaɗan ya ce za a yi wannan jarabawa a rubuci.
Yau da sahe shi muna nan wurin sitin masu bak na session bana. Akwai na motsa jiki, akwai na motsa kai. Na motsa kai lokacin bai zo ba, su da ya fara da mai na motsa jikin ne mun ka zo mu gani. Shi ma ya kamata a kula da shi, suke yana sa yaro ya yi fase kamar shi na da matsaloli kaɗan bisa wancan ya fara.
Mu bayyana muku da cewar a huskar jihar Damagaram, wanda za su yi wannan jarabawa ta guje-guje da tsalle-tsalle na huskar bac sportif kenan, yawansu ya kai 11,860, daga ciki 4,768 ɗiya mata ne, kana 7,092 samari, sai kuma wato 'yan ƙasar waje wanda yawansu ya kai takwas wanda za su yi wannan jarabawa.
Har wa yau dai muna a jihar ta Damagaram, inda a ɗaya sharin wato malamai magada annabawa ne na garin Magare Kitari da ke tazarar kilomita 91 daga jihar ta Damagaram, wanda suka hallara suka sabke Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin jagorancin mai martaba sarkin Magare Kitari Ibrahim Haruna Mai Daurawa. Wannan kinkwa domin fatan zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar, kamar yadda za ku ga abokan aikinmu da suka aiko mana da wannan rahoton.
Al'amarin tahiyar ƙasar nan tamu da kuma samun ci gabanta mai ɗorewa cikin tsanaki da kuma fahimtar juna da samun kwanciyar hankali da kuma samun cikakken 'yanci, wanda shine babban gurin da ke shaƙe a zuciyar magabatan ƙasar nan tamu, musamman ma Shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da kuma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, yau shine ɗaukacin al'umma gabas da yamma, gusum da arewa suka saka a sahun gaba, dan babu yadda za a yi a samu ci gaba a cikin ƙasa in babu kwanciyar hankali, kamar yadda babu yadda za a yi a samu ci gaba a cikin ƙasa in wato ƙasar bata wadata ba da wato isassun abinci. Don haka mai ƙarfin abincin bakin mu samu kwanciyar hankali. Waɗannan abubuwa shine a ko'ina al'umma ke tsaye tsayin daka ta hanyar jerin gwano ko kuma shirya wani taron gangami ko kuma addu'o'i ga baki ɗaya cikin masallatai. Wannan yana daga cikin abin da wato al'ummar garin Magarya suka gane mahimmancin haka a ƙarƙashin jagorancin sabon wakiltaccen hukuma, wato ina ne administrator délégué Abdurrahman Sani, da kuma préfet na département ɗin Lampo Yampabu Muhammadu, da kuma chef de canton na Magarya Ibrahim Haruna. Ɗaukacin al'ummar wato wannan yanki na Daura sun yi tsaye tsayin daka domin kawo tasu gudunmuwa duk satin Allah, duk daren Allah, duk safiyar Allah, ta hanyar yin addu'o'i daban-daban a cikin masallatai.
Mu sabon mu ne a nan kuma haka wannan abu wanda ƙasa take ishirwa ne shine roƙon Allah. Wannan adi wanda aka yi sani da mayar shine da ya sa wannan takwarorin shi sabbi da aka naɗa su ma ce ya kamata yi wannan roƙo. Domin ma muna cikin yi na shekara-shekara, yau sauran mu Laraba biyu mu kubule ana. Wannan kenan ce ba ne ce akan bawa, sai mu jaddada godiyar mu. Daidai guri guda ne ake na zaman kwanciyar hankali a cikin ƙasa da zaman lahiya da walwala da jin daɗi. Muna kiran 'yan uwanmu 'yan ƙasa su gane wani al'amari ne daga Allah, kuma shi ya kamata. Can ma aka ce addu'a ita ruwa ce mai aikin sanu, addu'a ce ta kawo wannan. Wannan Musa muna so su nuna farin ciki maimakon a nuna bakin ciki. Amma duk wani sheri da wani makar da wani abu za a wani ƙasa, Allah ko da ko Allah kale ba da iko. Muna tsaye ɗayan daka, muna godiya ga wannan sabon an da ya samu wannan basira sa'a. Insha Allah birni da ƙauye kullum haka ake yi wannan. Duk hamsa salawatu kullum sai an yi wannan roƙon na ƙasa ta zama lafiya.
Roƙi Allah taimaka su ci gurin da suka sa gaba. Allah kawo kwanci hankali a cikin ƙasa.
Mu sanar da kuwa ƙarshe tubarkalla tururuwar al'umma ce su kasance a wannan babban masallaci na Juma'a a jiya na garin Magarya domin kawo tasu gudunmuwa zuwa ga magabatan ƙasar nan tamu da kuma yin addu'o'i don ƙara tabbatar da neman Allah Maɗaukakin Sarki ya shimfiɗa mana kwanciyar hankali a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan tamu, ya kare mu haka daga dukkan waɗansu maƙiyan Nijar na gida ko kuma na ƙetare.
Haka zalika a jihar Agadas ma, mai martaba sarkin Agadas Umaru Ibrahim Umaru ya jagoranci wani taro na saukar Alkur'ani mai girma wanda ya haɗa malamai magada annabawa domin fatan zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar. Ibrahim Sumaila ya aiko mana da rahoto.
Wannan karatu na Alkur'ani mai girma da aka gabatar da shi a yau da safen nan ranar Juma'a tare da kama addu'a, wato husaha ce wadda ta huto daga wajen mai martaba sarkin Abzin Alhaji Umar Ibrahim Umaru na neman kwanciyar hankali, tsaro, jin juna, haɗin kan 'ya'yan ƙasa ya ci gaba da wanzuwa a cikin wannan ƙasa ta Nijar, kuma Allah sabkar da dabana mai albarka. Mai martaba sarkin Abzin Alhaji Umar Ibrahim Umaru.
Albahari domin mu ci gaba da ƙoƙarin da malamai suke yi na addu'a ga ƙasarmu, Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma ya ba ƙasarmu da mana mai albarka. Kuma addu'a ga shugabanni a safin gaba, shugaban CNSP, shugaban ƙasa Janar da Brigade Abdurrahman Tchiani, da shugaban gwamnati, da duka gwamnati wadda take jagorancin wannan gwamnati ta riƙon ƙwarya. Don kuma muna kai mu ga malamai da ko da yaushe a gida da masallatayya suna dukufe domin addu'a ga ƙasarmu, domin Allah ya ba ta zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna godiya gare su domin addu'a kuma ga sojojinmu wanda ko da yaushe suna filin daga domin mu tashi lafiya, mu zauna lafiya. Godiya ta musamman ga al'umma wanda su ma ba a bar su a baya ba, duk lokacin da muka gayyace su to suna zauwa su kama addu'a domin ƙasar mu ta zama na ƙasa ce wadda yake mai zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Wato su tubarakalla duba duban 'yan uwa musulmi ne suka halara a wannan ranar ta Juma'a nan babban masallacin Juma'a mai suna Emiskinu na garin Agadas, inda dukkaninsu suka kama addu'a na neman Allah shi kare wannan ƙasa ta Nijar da al'ummata da kuma magabatanta a idon makiya na gida da kuma na waje, da fatan kuma Allah ya saukar da damuna mai albarka.
Kamar sauran ƙasashen duniya, ƙasar Nijar ma ta raya wannan rana ta ranar gidan tarihi da kallo. Wato kamar sauran ƙasashen duniya, su ma ƙasar Nijar ba a bar su a baya ba, inda suka raya wannan rana ta 18 ga watan Mayu ta shekarar 2024. Rana ce da aka keɓe ta musamman domin gidan tarihi. Sannan an gudanar da wannan sabga ne karo ta 47 a gidan kallo da tarihi na Buba Hamma da ke nan birnin Yamai, inda aka yi wa wannan rana taken ilimi da bincike.
An yi ci gaba ƙwarai bisa kan fanni iri-iri. Kun san in an ce musée, musée gida ne da ake aje kaya na da, kayan da da ake ajewa cikin ɗakuna-ɗakuna. Nan musée muna da ɗakuna-ɗakuna fiye da shidda da a gare mu, kuma akwai kayayyaki iri-iri-iri cikin kayan ga. In an ɗauki fannin kaya, da kayanmu na kamar 3,000, yanzu mun kai 4,000 da wani abu. Kun ga wannan an ƙaru ko? In an ɗauki fannin namomin daji, mu muna da namomin daji nan. In ka tai wani gari, in an ce maka musée, baka iska namomin daji, sai ka iska ɗakuna da akwai kaya ciki. Amma mu nan musée mun sa namomin daji dan yara ke son namomin daji. Muna da ƙasar mu Nijar, muna da namomin daji da yawa. Sai muka ce dan in mutum ya zo cikin musée, bayan kayan nan da ka diba na al'adu, sai ka ga akwai inda aka aje namomin daji. Kiran da zani shine zani ce ma 'yan ƙasa duka, daga ƙarami har tsoho, daga mace har namiji, kowa ya sa hannu cikin harkar tahiyar gidan kallo. Gidan kallo ba namu ba ne mu kaɗai, mu da ke ciki, a'a, na kowa ne, kowa ya kawo gudunmuwan shi.
Haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar hula mai suna Synergy ta gudanar da wani zaman taronta, wanda kuma a ciki suka yi amfani da wannan dama suka yi sanarwar goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa CNSP.
Muna sha ga hankali malamanmu, mun gani da ana duk Juma'a duka masallacin ne ana matsa da kunutu da sallah saboda kwanci hankali ta zuwa cikin ƙasa da zaman lahiya da ci gaba. To mutane suna aza kamar mun ci yaƙi ne, har yanzu yaƙin yanzu aka fara, yanzu aka fara yaƙi, ba a ci yaƙi ba yanzu. Mutane su matsa, su matsa, malamai su matsa, su mutane su yi haƙuri, an ƙare sallah minti 5 zuwa minti 10 a karanta kunutu. Mutane, kunutun nan ita kenan ga kare mu. Allah ke kare mu, kunutu ke kare mu. Allah ya ce duka wanda suka taru suka yi addu'a ma ƙasarsu, suka yi addu'a, Allah zai karɓa. To alheri ne ga ƙasa wannan kunutu kin. A ci gaba da matsa da kunutun nan da roƙon Allah ya kawo mana sauƙi. Duk wani munafiki na ciki da na waje da annan yana neman ta da zamnati a cikin Niger, muna fatan Allah ya tona asirin shi, Allah ya san yadda zai yi da shi. In mai shiruwa ne dan Niger, Allah ya shirya shi. In ba mai shiruwa ne dan Niger, Allah ya tsine shi, ya tsine mai. Allah ya san yadda zai yi da shi, ya kabe shi cikin sauri. Su wa'annan nasaru masu jajayen kunnuwa, Allah ya maida su birara cikin daji, ba su ganin Niger. Muna roƙon Allah ya ɗauke su yanda wara ke tashi ta kwashe su ta tai su ta duk inda za su ta cikin duniya banda Niger. Ka Allah ya ƙara kasu cikin a Niger saboda su zo su yi muna ta da zamna tsaye tashin hankali a cikin wannan ƙasa tamu. Wannan kunutu mu matsa da yin ta, paske mun ga alherin ta, mun ga sakamakon ta mai kyawu ne. Mu matsa kenan, har yanzu yaƙi yana nan bai ƙare ba. Malamai muna roƙon ku, yannun mu, ubannin mu, ku matsa da kunutu, kar ku gaji, yaƙi yanzu ne yake. Kunutun nan ita ce arm tamu, babu abun da ya kai kunutu gare mu. Ku duk ko ƙaban mu, duk ƙarhin mu kunutun nan ne. Da Allah da Annabi, ƴan ƙasa, duk wanda ya sallah ko a gida ne, in baka yi kunutu ba, ka roki Allah ya kama Niger sauƙi, Allah ya kare Niger da shugabannin Niger. Shi muke fata ga ƴan ƙasa, muna fatan wannan gare ku. Allah ka sauka mana kuma damana mai kyau mai albarka. Allah ka sa manoma su koma cikin gonakinsu su yi noma. Wannan abun da ake muna gori na abinci, Allah ka sa mu he mun saida mutane, he mun ba su ma kyauta. Shi muke fata, Allah ka muna damana mai albarka.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin Madan Isaka Salamatu da ta haɗa mini hotuna da ne da na gabatar ke muku fatan mu kwana lafiya. Ma'assalam.